In mun yadda gaskiya faɗa mana, dole abin da ya ce kar mu yi ba za mu yi ba. Yanzu wannan al'ummar da Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, annabin nan namu mai albarka ne, saboda shi muka samu alfarma. Ummatuhu sara bihi khayra ummati. Duk watan duniya sai an yi wa al'ummar nan gafara sau takwas, gaba ɗayanta ake mata gafara. Kaga Alhamis, Litinin, a kowane wata ana Alhamis huɗu, ana Litinin huɗu, amma duk al'ummar nan kaf maza da mata sai an yafe mata. Amma sai wanda baya magana da ɗan uwansa, wannan za a ce da'ahu ma hatta yasdaliha, ku bar su sai sun sasanta. Haka Lailatul Qadr in ta zo, wadda Allah yake nuna iko, ran nan nuna bajintarsa, yayi alfarma wadda ba za ta hankali ba zai iya ɗaukanta ba. Na gaya mana wallahi, a wannan daren wani mutumin shi kaɗai Allah ya ne masa baiwa ta kai miliyan 100, ba wacce ta yi kama da ƴar uwarta. Amma wanda ba sa magana da ƴan uwansa, ban da su, ba za a sa su ba. Haka mala'ikun nan wanda za su sauko tare da mala'ika Jibril alayhi salam, in suka yi sama, sama ta ɗaya za su ce mun ga wucewar ku, ce ai yau ne Lailatul Qadr, al'umma annabi muka je aka gama da su. Sai mala'ikun sama ta ɗaya su fara tasbihi suna godiya ga Allah, suna taya mu murna. Sai wannan tasbihin ya je sama ta biyu, me ake ce? Ai saboda wa'annan su ma sai su ɗauka, har sai an je sama ta bakwai. Kun ya ce menene? Ya fi kowa sai ke muna taya al'umma annabi, sai ce ku sha kurmin ku ne wa al'ummar gabaki ɗaya gafara, amma banda wanda ba sa magana da juna. Ba wata riba da mutum zai ci in baka magana da ɗan uwanka, kullum zuciyarka a cikin tafasa take. Amma in zuciyarka ba kowa a ciki, kullum cikin wasai kake. Akan me mutum zai jefa kansa a cikin musiba, ya kwana da wani a ransa, ya sauka daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ba abin da zai ƙara kuma. Wancan da ake gaba da shi ba abin da ya tsare maka, duk abin da Allah ya rubuta zaka samu sai ka samu. In babu shi ko mutuwa ba abin da zaka ƙaru. Sai dai iblis da zuciya da tafi kowa sanin makasa sai ta kai mutum ta baro. Ya kamata a daina wannan. Yan uwantaka ta zumunci a gyara, musamman iyaye mata da suke fusata da sun gamu rigima da yan uwansu, su tara 'ya'yansu ce sai su gaba da yan uwansu, in kuka sake magana su in tsine muku. To kafin su ta tsine musu ita sai Allah ya tsine mata, domin ita wannan zumuntar tasa ce. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an. Sai ce wattaqullaha allazi tasaaluna, sai ce wal arham, wal arham, ku kiyaye zumunta, ku riƙe ta. To mutum ya batta ya ɗauka zai tsira, ita kuma ba ta tsawo, ba ta nisa. Annabi alaihi sahabbai za su je yaƙi Misra, sai ce ku kiyaye Misra, su akwai zumunta tsakanina da su, akwai kuma sarakuta. Zumuntar tana na Hajara ce, domin mutuniya Arish ce, Arish kuma ƙasar Misra ce, a nan Annabi Ibrahim alaihi ya same ta. Kaga shekara dubbai ne, amma ce ku kiyaye ƴan uwana ne. Sannan akwai sarakuta saboda su ne iyayen na Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha. Ya koya mana darasi kenan, ko mu ga yanda zumunta take. Abinda Annabi Musa alaihi salam ya yi ya ba wa duniya karatu, domin shi aka ba wa annabta da risala, amma ka gama jazar da yawa Annabi Haruna. Duk abin da za a duniya ba wanda za ka yi alfarma irin wannan. Annabi mursali haka ya ce waje alli wazira min ahli, bai shiru ba sai ce Haruna akhi, Haruna akhi. Ya kamata mu koyi da shi wajen zumunci. Wa shudir bihi azri wa ashirku fi amri. Amma ba dan duniya ba ce kai nu sabbi haka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Kala ce ga duti ta sulaka ya Musa. Duk abin da ka roƙa ba iya nan ba, ko menene an baka. Amin.
Sannan zumuncin nan shi yake buɗe arzikin mutum. In kana zumunci, Allah sai ta turo maka arziki kai ta wadata, sannan sai maka tsawon rai. Shi amma wato sinadarinsa a nan duniya tsawon rai yake sa da kuma yalwata arziki. Amma in aka yanke zumunta, to sai abin da Allah ya yi, ba za a yi tsawon rai ba, kuma sannan arzikin sai dai kudiddirawa, kullum ana kwanci kwalita. Amma abin dinga zuwa tuttuɗowa, mutum kawai yana nema ya gudu, ba zai samu wannan ba. Shine Allah ya kiyaye mu.